Allah shiga ta malam, a gurguje za mu tafi kai tsaye wajen karanto wasiƙu da suke gabanmu, ga su tumi guda. Allah shiga ta malam. Tambaya ta farko da zan fara ita ce wadda take cewa, Allah shiga ta malam, akwai wani shiri da kai 'yan makonnin 2-3 da suka wuce wanda ka ba da wata fatawa game da addu'o'i na tarbiyyar yara. Wannan baiwa Allah ta ce wallahi bayan bayanan sun tayar mata da hankali saboda ita ma'aikaciya ce, Allah shiga ta malam. Ta ce kuma tana da 'ya'yanta guda biyu, wato mace da namiji. Jin wannan bayanai ya sa ta sanya ido na musamman. Ƙarshe dai abin da take zargi sai gashi yana nema ya tabbata. Ta fuskanci cewar namijin yana neman lalata ita ta macen. Ta ce to Allah shiga ta malam, ta yi iya bakin ƙoƙarinta. To shine ta ce wai ita tun da ma'aikaciya ce ba zai yiwu ta iya fita ɗauki ƴa macen ta fita ta je da ita wurin aiki ba. Idan ta bar su kuma ga halin da ake ci, ga irin matsalolin da ake fuskanta. To shine ta ce dan Allah dan annabi malam, wai wace shawara za a bata? Sai kuma wata tambaya take cewa wallahi na ji wani wa'azi ne akan harkoki na masu ba da bashi, irin narkon da ke jiransu gobe kiyama kenan. To shine yake cewa Allah shiga ta malam, wallahi ni a yanzu ba zan iya kiyasta iya adadin bashin da ake bi na ba, balle yawan mutanen da suke bi, kuma wallahi ba ni da yadda zan yi in biya, amma dai dan Allah a bani shawara wani mataki ko hanya ya kamata in bi. To sai kuma wasu tambayoyi, Allah shiga ta malam, da suke cewa dan Allah akwai magunguna ko kuma sinadarai na haɗa magungunan da kake yin bayani a kansu, Allah shiga ta malam, ko dai a kafar rediyo ko kuma a cikin wancan littafi da ka wallafa na Da Haka Na Gagara? Ta ce to wa'annan magunguna da za a harhaɗa ba safai aka same su cikin sauƙi ba. To idan Allah in an zo ofishinku da ke Hotoro za a iya samu? Wannan kuma ta aiko da saƙo na nema wa yarinyar ta taimako. Ta ce yau yarinyar nan dai shekarar ta 18, ta ce kuma tuni ta fara ganin wata, amma fa ƙirjin yarinyar nan kamar na namiji. Ta ce suna ta ƙoƙarin magani a gida da asibiti, amma dai ta ce wallahi babu wani ci gaba. Ta ce yanzu yarinyar kullum a cikin hijabi take saboda jin kunya. Dan Allah wai babu wani taimako da za a bata na shawarwari ko addu'o'i domin ƙirjinta ya zama irin na 'ya'ya mata? Wannan kuma tambaya ce cewar malam, yau makonni kaɗan suka rage a tashi da azumin watan Ramadan. A duk shekara wata irin wannan ka saba kakan ba da wata gudunmawa taimako sabil na sadakar magunguna, musamman ma dai na olsa. Ta ce za ta iya tunawa akwai wanda wallahi ya daɗe baya yin azumi saboda olsa, amma a sanadiyar wannan magani da kake bayarwa na sabil, wallahi tallahi ko kukan olsan ma baya yi. To wai dan Allah me ake ciki? Lokaci fa yana daɗa shurawa. Yaushe za a fara? Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan kuma take cewa malam, dan Allah ina neman waraka ne akan wata mas'ala wadda ta shafi sallah. Yace an gayyace shi ɗaurin aure ranar Juma'a, sai aka ce a wani masallacin Juma'ar za a yi bayan an idar da sallah. Yace to shi kuma ganin a unguwarsu kafin ya tafi an tada sallar Juma'ar, sai kawai ya ga gara ya tsaya ya sauke dan kada ya biyu babu. To amma Allah cikin ikonsa sai da ya je wancan masallacin Juma'ar, wallahi sai ya iske can ɗin kuma yanzu ne za su fita da ta sallar Juma'ar. Ya koma gefe guda ya tsaya, sai ya ga ana kallonsa, bai san abin da mutane za su yi tunani a kansa ba, don haka kawai ya bi sahu aka ci gaba aka yi sallar Juma'ar nan da shi. To malam yake ganin ya yi sallar Juma'a guda biyu kenan, bai yi laifi ba, kuma yaya matsayin ibadar tasu take? Wannan kuwa tambaya take yi, wai shin aljanu suna sanya tari ne? Ta ce yau fiye da shekara 6 kenan take fama da tarin, kuma ta je asibiti duk wani gwaji da ya kamata a yi an yi, amma an ce ba a ga wata matsala ba. Ƙarshe ma dai ta je asibitin Zana bisa zargin cewar ko tarin nan ne na tibi. Ta ce to su ma sun yi binciken su sun ce ba ta da wata matsala. To sai wasu suke cewa anya kuwa ba tarin shaidanu ba ne? To koma dai menene? Ta ce dan Allah dan annabi malam a kawo mata ɗauki. Sai kuma tambaya ta gaba take cewa wannan cewa ta yi ba ta tare da 'ya'yanta ne, suna can hannun mahaifinsu bayan da aure ya mutu. To saboda kwaɗayin da take da shi na nema musu shiriya da kuma tsari, sai take ta yin addu'o'i na nema musu shiri da kuma tsari. To shine take cewa tunda ba a kusa da ita suke ba, wannan addu'a da take za ta iya amfanin su ko kuwa sai lallai an zo da su kusa? Sannan kuma ta jero wasu tambayoyi har guda uku. Ta ce na farko dai tana son dan Allah a yi mata bayani yadda takaba take. Sannan kuma ta ce shin nauyin ciyarwa da Da shayarwa na mai takaba wai akan wa yake? Sannan kuma tsawon wani lokaci ya kamata a ce an ɗauka mafi nisa kafin a baiwa mai takaba tumuninta, musamman idan tana da buƙata? Sai kuma wata tambaya ta ce, dan Allah malam a taimaka min da addu'ar da zan dinga yi domin samun ƙarfin zuciya a yayin da na shiga taro ko kuma wajen ɗaukar karatu. Ta ce saboda wallahi ko a makaranta ne ba ta iya amsa tambaya a cikin mutane, hatta riƙon abin rubutu idan a cikin mutane ne sai hannunta ya dinga karkarwa. To shine take barar addu'ar da za ta dinga yi domin samun natsuwa da ƙarfin gwiwa yayin da buƙatar hakan ta taso. Allah shiga ta malam.
Alhamdulillahi allazi amara ibadahu an yuzkuruhu zikran kasira wa yusabbihuhu bukratan wa asila. إذ قال سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد صاحب المقام المحمود صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin wa alaikum.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya yi duniya da abin da ke cikinta. Muna gode masa da ya ni'imta mu da addinin musulunci. Muna roƙon Allah duk rintsi duk wahala ya tabbatar da digadigan mu a musulunci. Ƙasar mu Najeriya ya ba mu zaman lafiya da wamamme. Rigingimu da suka addabe mu Allah kai mana maganin su.
Amin.
Masu assasa su Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne ya Allah kai mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
Amin.
Ina da wata tambaya da aka turo min kuma har ma na shigo filin wannan guri aka ƙara kira da aka jaddada min ita.
Na'am. Na'am.
Da Allah malam ka yi wa maza musamman masu iyalai nasiha. Da yawa idan mu mata muka haihu, malam sai kawai a ɗebo kunu na kanwa ko na tsamiya shine abin karyawa mu kuma shine abincinmu. Ba za mu taɓa nama ba sai an yi suna, kuma shi ma sai ka ga in ma naman ne an ɗauka an bashi an ba da wanda za a ware mana bai da yawa.
To, ba a naman gashi kenan.
Dangin miji ya ɗauka, dangin iyaye sun ɗauka.
To, naman suna.
To shin malam kowace mai jego ce ya halatta ta sha kunu?
Lallai kam.
Kaga wanda ai ne.
Akwai sarƙaƙiya.
To ba kowace mai jego farko tukunna ko mazaje ku ji tsoron Allah.
Na'am. Eh.
Ko ba magana gaskiya ba?
Haka yake.
Abin da ya kamata a kula shine na abin da Allah ya ɗora maka na ciyar da shi da ciyarwa da tufatarwa da kuma sutura. Ba komai yasa namiji yake sama da mace ba saboda darajar da Ubangiji Allah ya baka. Kuma zamantakewa da kai da iyalinka, abin nan da take so kake so ka ci, haka ita ma tana so ta ci. Wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja. Darajar nan da Allah ya baka shine ɗaukar ciyarwar nan da tufatarwa, shine fa darajar da Allah ya ɗora ka a kanta.
Idan babu shi ba darajar.
Amma in ya zamto ita take yin komai, to idan daraja take a gurinka?
Ko kuma ana yi mata ƙwange.
Ko kuma ana yi mata ƙwange.
La haula.
Sannan ka sani duk abin da ka ciyar da iyalinka ba fa ya tafi kawai kenan ba.
Allahu akbar.
Wallahi akwai sakayya a gurin Ubangiji. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace dukiya tafi kowace dukiya daraja.
Na'am.
Shin dukiyar da aka gina masallaci, ko ko mutumin da ya ɗauki dukiyarsa za a tafi jihadi ya ce gashi ku ƙara guzuri, ko ko dukiyar da aka je aka gina addini, aka ɗauki wasu yara aka ce su je su yi karatu, aka gina masallaci, aka yi wasu abubuwa na hidima na addini, sai kuma aka ce da dukiyar da mutum ya zo ya yi wa iyalinsa hidima, suka ci mai kyau, suka sha mai kyau, suka yi sutura mai kyau, wacce ce tafi daraja? Wanne ne Allah ya fi duba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azamu darajatu inda Allahi allati tunfiquha ala ahlik. Wacce Allah ya fi kallanta cikin daraja shine wacce ka ciyar da iyalanka. Kaga ciyar da iyalai ya fi dukiyar da aka ba da aka tafi jihadi, ya fi dukiyar da aka gina masallaci.
Shine maɗaukaki.
Ka ba iyalinka su ci mai kyau, su sha, ba ya tafi a banza ba.
Su ci su ƙoshi. Na'am. Allahu akbar.
Sadaka ce. Da haka daga cikin abubuwan da ya kamata a ce yau aka ce mata ta haihu ta zauna da ciki wata 9, wata ma shekara 1, ba ta samun test ɗin abinci a bakinta, ba kowanne abinci take sha'awa ba. In ta ci ta yi amai, har ta zo abin nan ya zauna a cikinta tsawon lokaci. Auna ya kake ji, kakkasa a cikinka, ɗan ɗauki wani abu ka ɗan rataya shi a bayanka ka goya shi, ka kwana 3 da shi a bayanka, ya zaka ji?
Ai, awa 3 ma malam.
Ya dame ka. Ta daure shekara wata 9 ta haife shi. To kuma tukwicin farko sai a ce ga kunu ki jiƙa
Tsawon wata 10 nan malam.
Na san akwai abubuwa da dama a iyayenmu karkara ake musu shine ƙauri. To da za a da ci gaba da yin ƙaurin nan, musamman kansa da ake samu a gyara shi, a ce da mai jego ki shige ɗaki Ki ci iya cinki.
Allahu.
Wanda ya rage ki sa shi a firij ko ki sa shi a tukunya ki aje sai gobe. Ai yayi fi daɗi.
Ko kuma naman gashi da ake bayarwa kullum.
Ko naman gashi ɗin nan.
Sa shi akan gawayi.
Sannan wani abin da zai ƙara burge ka, wani abu da zai ƙara taimakawa su kansu matan. Da yawan matan mu sukan samu irin matsaloli na hawan jini bayan haihuwa. To ka zo ka ɗauko kunu da kanwa a ciki da zafi ka bata, baka taimake ta ba.
An ƙara bana.
Mai hawan jinin ma ba a son yi wannan abin. Saboda yau mai hawan jini yana shan kanwa ta tashi.
Sai jinin ya hau.
Jinin ya hau. Shi kunun da me ake yin sa?
Da kanwa.
Sannan a ce ga ice sai kin yi wanka na kwana 40.
Ruwan tafasasshe.
Ruwan tafasasshe. A je ana zuba ruwan nan wata tana kuka kuma tana da hawan jini.
Shi ma jinin ya daɗa hawa. La
Da fito ka ji kanta ya ɗau ciwo kaman ya fashe, kuma ka hana ta ta je asibiti, ka cutar da ita. Sannan illar biyu wata sai ka samu an haihun ba hisa muka kawo shawarwari. Wannan wankan ma bai zama dole ba. Mun kawo shawarwari a cikin littattafanmu, ga sinadaran da ya kamata ki haɗa ki amfani da shi kina yin wankan ki normal, saboda wakila kina da hawan jini ba a sani ba. Sai ki je likita ya bi yana duba ki. Wata ce ta gama yin wankan kuma ta yi sharɗukan amma ga ruwan nono babu, shi ma mun kawo shawararsa. Yanzu kamar wata ta yi wata tambaya cewa ga ruwan nonon ya samu Amma ba maiƙo.
amma ba mai.
To kaga da Allah zai sa mijin ya ɗauki shawarar da muke badawa a siyo mata kansa.
To sai a wurare.
A Alhaji Balarabe.
Allah shiga ta malam.
Bayan an gyara kansan ta shiga ɗaki ta keɓe ta ci kayanta, to ƙwaƙwalwar kansan ma kar a zubar. Ita kaɗai a yi mata romansa.
Na ƙwaƙwalwa.
Ta ci ta sha ruwa. Gobe za ka ga maiƙo ya samu. Irin yaro ya sha nono ya awa ɗaya ina shan nono, da kin cire shi a nono ya ƙara kuka.
Sake kama.
Ba maiƙo. In aka taimaka mijinki yi miki wannan gyaran, in ma ba zai ba ke cire kuɗin da kika samu na barka je a siyo miki, ki taimaki kanki.
Amma dai hakkin mijin ne.
Haƙƙin miji ne. Shi ya kamata ya yi.
Sai a ji tsoron Allah.
A ji tsoron Allah a kyautata. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na gaba tambayar akan
Waccan mata ma'aikaciya da ta ce ‘'ya'yanta guda biyu. Da mace da namiji.
Eh, mai 'ya'ya guda biyu ko? To.
Ta ce har namijin yana neman lalata ta mace.
To kin ga ba za ki zauna a gida saboda su ɗin a ce kuma an zo an yi jugun ba.
Wataƙila ita ce take ɗaukar nauyin gidan ba.
Wakila wannan abin da kike da shi kike ɗaukar nauyin. Addu'a ita ce gaba. Kusan duk abin da zaka roƙi Allah kai addu'a kai, Ubangiji zai duba ka kuma ya baka. Sai dai abin da Allah ya yi, abin da muke da shi shine gaggawa. Mun fi son yau mu yi addu'a gobe mu ga Allah ya amsa mana. Wannan shi kuma Allah ba a yi mar dole. Amma muddin zaki dage kan addu'o'i, in Allah ya yarda Allah zai tsare miki ƴaƴanki, ya tsare miki mutuncinsu da tarbiyyarsu. Musamman wasu addu'o'i da na ga an fitar da su a cikin wani littafi da idan mutum zai bar gida ko zai tafi, Du'a'us Salihin sunan littafin kenan. Zaka bar gida ne, zaka tafi shago, zaka yi tafiya ne, to sai ka baiwa Allah gidan naka da ƴaƴan. Hadisi ne na Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin mutumin da niyya zai bar gida, to abin da ya kamata ya ce astaudukallahu allazi la tudi'a wada'i'ahu. Ka baiwa Allah gadan gidan da duk abin da ke cikin gidan. Yace wallahi zaka dawo gidan ba za ka samu wani abin da zai bata maka rai ba. Wannan kalmomin kawai. Kin gama shiryawa tsaf ƴaƴanki, kamo ɗaya daga cikin ƴaƴan nan zaki ɗan shafa shi, astaudukallahu allazi la tudi'a wada'i'ahu. Allah ga gadon gidana da ƴaƴana na ba maka. Sannan addu'o'in da muka ba da wancan sai ki dage kuma ki ci gaba da yin su. Wata addu'a ita ma da aka fitar da ita, wata da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce atuhibbu ya Jibril idza kharajtu safran an takuna mislu ashabal hayati wa aksarhum zada. Shin idan kai nufin yin tafiya ya Jibril, ake ga annabi, in kai niyyar tafiya ya Rasulullah, an takuna mislu ashabal ha'a, ka zama kamar kwatankwacin mutane, ka samu nutsuwa cikin tafiyarka, ka samu kwanciyar hankali, shine ashabul haya, wa aktsaruhum zada, sannan ka samu guzuri mai yawa, ka yi tafiya ka samu nutsuwa, sannan ka samu guzuri na imani a zuciyarka na kwanciyar hankali. Yace to shine aqra hadhihi kamsa sura, ya ce sai ya karanta waɗannan ayoyin guda biyar. Lokacin da kika shirya zaki tafi wajen aikin ki, zaki fita inda safe kike fita, kin yi sallah asuba ɗinki, kin gama shiryawa tsaf. Daga cikin ayoyin akwai suratul Kafirun, sannan akwai suratul Nasr, idza ja'a nasrullahi wal fatah, da kuma qul ya ayyuhal kafirun, sannan akwai qul huwallahu, suratul Ikhlas, sannan akwai Falaq, akwai Nasi. Sai ce kowace sura za a karanta wastaftaha bi kulli suratin bismillahi rahmanir rahim, sannan Fatihatul Kitabi. Kowace sura za a karanta a ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. An gama sai Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun, har zuwa ƙarshe. An gama Bismillahir rahmanir rahim. Kowace sura za a karanta a buɗe ta da bismillah da Fatiha, sannan da kuma waɗannan surorin. In duk gidan bayan tafiyarki, ariyar unguwar barayi za su shiga, Allah zai tsare gidanki. In duk Gidan ariyar unguwar gobara ta tashi, Allah zai tsare gidanki. In duk ariyar unguwar za a shiga a lalata 'ya'yan gidan, Allah zai tsare 'ya'yanki. So wannan tana da matuƙar tasiri a ce in za ka bar gida ka riƙa karanta ta ko ki riƙa karanta ta, da yardar Allah matsalolin da kika fara fuskanta a gidanki za ki ga matsalolin sun zama tarihi.
Cikin minti 5 duk an gama malam.
Minti 5 an gama wa'annan.
Allah ya ba mu iko.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai magana akan maganin olsa da muke badawa. In Allah ya yarda, duk da muna tunanin azumi nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu shiga azumi. Tun a watan baya muka fara haɗo kayayyakin haɗin maganin, ingredients ɗin, wanda kuma mukan so mu tanade shi da yawa wannan karan saboda buƙatuwarsa. Wasu lokutan mutanen ƙurin ma suke yi, amma mukan ƙara ma'aikata wajen produce ɗin magunguna. So bayan mun kawo ingredients ɗin, za mu zo mu haɗa shi ne a gyara shi a niƙa. Ba maganin ulcer ba ne kaɗai muke badawa, hatta akwai maganin ƙaiƙayin idanu wanda shi haɗinsa kusan abubuwa ne wanda sun kai kusan 13 A cikinsa.
a cikinsa.
Har mun samu tseko lokacin da aka ɗan kasan dajujjukan nan namu sun zama ga yadda suka zama. To wasu abubuwan da ake amfani da su dole a dajin ake samo su, musamman na matsalar idanu. Maimakon mu ce mutane haɗa da kaza da kaza da kaza ne, yana daga cikin maganin da yake da tsanani gurin haɗa shi, saboda dole in ka sa sai ka gwada shi, in ko baka gwada ya daidai ba a samu ƙaiƙayi ko idan ya ja. To sai muke haɗawa mu je mu aika a samo mana abin da kanmu, a kawo mu zauna mu sarrafa shi mu haɗa shi sannan mu fitar da shi. To shi ma kyauta ne muke ba da shi, saboda duk yadda za mu gaya mutane zai wahala in ka je ka nemo shi in ba aikin kake ba, ko koya wa mutum za mu yi aikin sai wajen sati 2 yana koya. To dai kuma an gaya maka an ce je ka nemo kaza, ka je ka nemo kaza, ka haɗa da kanka. Sannan mun samu ƙalubale gurin dajujjukan mu ba su da lafiya, wanda zaka biya ₦5,000 ka ce je daji ya samo maka kaza, to a irin yanzu sai ka biya shi 20,000, saboda zai tafi dajin ne a ɗayan biyu, in ma i samo abin in ma kuma a same shi. So shi ma in Allah yarda da kuma maganin basir, musamman gab da azumin, yawancin mutane abin da ya kamata su fara yi, ko kuma wasu ma in sun zaga muna ba su maganin basir don su wanke cikinsu, dattin cikin ya fita, tunda wani yanayi za a shiga na ibada. To in akwai datti a ciki Ba za a samu nutsuwa ba.
Ba za a samu nutsuwa.
Wanda ina ganin Allah ya yarda shi maganin ƙwarsu da muke ba da su jama'a su za a tambaya a ji comment ɗinsu akan maganin.
Akwai wadda ta ce da wani baya iya yin azumin, amma wannan magani da ya sha.
To ai Alhaji Balarabe ba za su irku ba, saboda ina da irin cewa in ka sha maganin ulcer ma ya hauna na 100,000, wannan da ake badawa fi sabilillahi nan na kwannan da madara kwana 3 kawai ka sha shi, in Allah da azumin za ka yi shi.
Bai ƙara tada
To muna fatan insha Allah zuwa sati da sama gab da azumi mu fara ba da shi, mu buɗe, kuma ran da muka fara buɗewa za mu sanar a rediyo cewa yau mun fara ba da maganin nan kyauta, duk wanda ke buƙata ije, babu ko sisi za a bashi.
Allah ya saka Malam, wannan mai bashi fa?
Allah ya samu dace. To mai bashi akwai addu'a da ya kamata ya lazumci yinsa. Babu shakka in ka yi zina ko ka yi caca ko ka sha giya, wani abu ne wanda Ubangiji ka saɓawa, in ka roƙe shi ka tuba Allah zai yafe maka. Amma wallahi ba za ka tafi aljanna da haƙƙin wani akan ka ba. Ba babban tashin hankali, Alhaji Balarabe, irin ka mutu da haƙƙin wasu a kanka. Yasa kullum addu'ar mu, ya Allah kada ka ɗauki rayuwar mu da muna da haƙƙin wasu a kawunan. Allah ka ba mu ikon sauƙe haƙƙin al'umma da irate akan kafin mutuwar mu.
Amin malam.
Wallahi ba babban tashin hankali irin ka je lahira da haƙƙin wani. Sannan matsalar da muke samu, in yanzu kana tunanin ka aje kaza ka aje kaza, ƴaƴan da muke bari ba biya mana suke ba. Manzon Allah ya ce duk mutumin da isan akwai haƙƙin wani a kansa Fal ya tahallal, ya gaggauta ne ya warware kafin ije ranar da dinare ko dirham ba zai amfani da kai ba.
ya warware. La ilaha.
Daga cikin addu'o'in da ya kamata ya yawaita yi, takfiru ba'da kullu salatin min hadhihi du'a bi yaqin istijaba, ya ce ka yawaita wannan addu'a kowace sallah. Wasu malaman tajriba suka ce musamman sallar la'asar ba ranar Juma'a. Wani ya ce wallahi shi ya yi ta ya jaraba, ɗaya daga cikin magabata ya ce bayan sallar la'asar ranar Juma'a, saboda lokaci ne da Allah ya rantsuwa da shi, lokaci ne da ya fi kowane lokaci daraja, ya ce sai ya karanta addu'a, ya ce face duk abin da ya sani a duniya na haƙƙin wani sai da Allah ya hore masa ya biya. Allahumma aghnini bi halalika an harami wa bi fadlika amman siwak. In ka so sai ce wa tad'uka balika bi hadha ad-du'a al-azim, Allahumma malikal mulki, in ka so ka ƙara kenan.
Na'am.
Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tu'lijul layla fi an-nahari wa tu'lijun nahara fi al-layl wa tukhrijul hayya min al-mayyiti Wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ya rahmanud dunya wal akhirah warhamhuma tu'ti minhuma ma tasha'u wa tamna'u man tasha' aqdi anni dayn. Ka gama yi ka ce Allah ka biya min bashi shikanin da ake bina. Sannan sai ce wa min aksar min istighfari al aqalla, kana zaune wannan kalmar la ilaha illallah al malikul haqqul mubin kayi shi 100. Kalmar farko Allahumma aganini bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwak, alal aqalla kayi shi 70. Yace wallahi duk nauyin da ke kanka na bashi Allah zai sauke maka su. Duk tsananin da ka shiga Allah zai kawo maka mafita. Duk kuncin da ka shiga Allah zai yaye maka.
Wato talaka ma mai talauci zai iya yi.
Sosai kuwa, ko mai neman wata buƙata ko wani damuwa, sannan ka yawaita istighfar, sannan inda kake zaune nan ka karanta wannan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. To wannan insha Allah Allah zai kawo maka mafita, ka ji ka samu lafiya.
To Allah shiga ta malam, magunguna da kake ba da fatawa a sai kaza a sai kaza. Wani lokaci in an je kasuwar ba safai akan samu ba ko kuma a samu na jabu. Wai a nan cibiyar da ke Hotoro ana samu?
Muna kawo su da dama, muna kawowa.
Na'am, don haka sai a je kenan.
Za a iya samu insha Allah.
To Allah shiga ta malam, yarinyar ta kai shekara 18 tana al'ada, amma kuma har yanzu ƙirjinta ƙalau yake, babu komai malam.
Ana samun wannan tunda halitta ce.
Na'am.
Amma ba za a zama wani damuwa ba tunda har tana yin al'ada. Da rashin al'ada babu shi to da shi ne damuwa.
Na'am.
Amma kan tana al'ada ba wani matsala, illa iyaka abin da ya kamata ta yi shine ta har haɗa mata wasu magunguna da shawarwari da ake badawa wanda suke kawo cikowar ƙirji, shine ya kamata ta yi. Mun rubuta wasu a littafin, wasu kuma muna da su a ka, za ta iya kiran mu sai mu bata wasu shawarwari. Allah ya yarda.
Malam ya je masallaci an yi sallar Juma'a da shi, amma kuma ya je wani masallacin inda za a yi ɗaurin aure ya tara ana yi sai ya ƙara.
Sai ƙara. Ya yi nafila kenan. Ta biyun zai ɗauki ta nafila.
Na'am.
Eh, ba laifi.
Haka ne. Wannan tambaya take yi wai akwai aljani wanda yake sa tari?
Eh, aljanu suna sa cututtuka a jikin mutum.
Na'am.
Amma ba shi ne hujjar da zai ce tari in kina yi ya zama aljanu ne ba.
Wai ta je asibiti har wannan asibitin can na ciwoka da suke yaɗuwa ɗin nan.
Ba lallai ba ne kowane ciwo a ce aljanu ya sa shi, amma aljanu sukan sa cututtuka da yawa. Amma dai daga ciki ina ga bata dace da yin magani ba ne, ta iya ci gaba da jarabawa har Allah zai sa a dace.
Ba wata addu'a da za a yi idan ya zama na aljannan ne ko za ta jarraba?
Ta jarraba magungunan da muka sa a cikin littafin mu na aljanu. In dai aljanun ne tabbas zai bar insha Allah.
To Allah shiga ta malam, a gurguje wannan cewa ta yi ba ta tare da 'ya'yanta, amma daga inda take tana yi musu addu'a.
Yayi.
Ba matsala?
Ya wadatar.
To kuma sai Haka yake.
Ai ita ce mahaifiyarsu. In suna America kina Najeriya, Allah zai karɓa addu'arsu.
Na'am.
Shi Ubangiji ko ina duk abin da kika roƙe shi zai amsa.
To malam, tana tambaya kuma game da takaba.
To ƙa'idar takaba a wata 4 ne ake da kwana 10. Shine ƙa'idar ta, kuma ba a mata wani al'ada a ce da mijinki ya mutu sai kin yi kaza. A daga ran da ya mutu ki cire kwalliyarki, ki zauna ki ta lazumin ki, ba zai hana ki fita ki nemi abincin ki ba in ya zama dole ki nemi, sai kin fita za ki nemi abinci. Amma dai abin da ba a buƙata kwalliya da fesa turare da sauran da zuwa gidan biki zuwa ina ne kaza, a duk wannan ba.
A to in ba mai ɗaukar nauyin ta sai ta fita ta nemi abinci.
In ba mai ɗaukar nauyin Ya zama dole ne sai kin fita zaki nemi abinci, babu laifi.
Haka ne.
Ba za ki zauna ki mutu ki zauna ba. Addini mai sauƙi ne. Amma in kin je dole ne ki kame kan nan naki, ki tabbatar akasarin magana ki lazimi da tasbihi ne. A wanda zaki nemi abinci ki nema ki dawo, tunda in ya zama ba mai kama ki, amma inda mai kama ki ki haƙuri.
To ta ce wai haƙƙin waye ciyar da mai takaba?
Ba haƙƙi ba ne wanda za a ɗauka cikin abincinsa a siyar a ci. Ya kamata mu fahimci wannan. Daga lokacin da mutum ya mutu duk abin da ya mallaka ya zama na magada. Daka in yau ya mutu ana iya raba dukiyarsa a bata, a baki tumuni.
A bata tumuninta ta ci gaba da ciyar da kanta a ciki.
Ki ci gaba da Yes, ai ibada kike yi. Amma duk wani abu wanda za a ɗauka kuma a cikin dukiyar a baki ki ci, to da sharɗin masu gadon sai sun yi aminta. Akwai shiga haƙƙin mutum. A ce an riƙe gadon mutum mamaci ba a fitan masa da haƙƙin mutane an raba gado ba har irin watanni 2, watanni 3.
Malam wasu Dan Allah malam a taimaka da addu'ar da za ta dinga yi domin samun ƙarfin zuciya.
Ka sauke nauyin da ke kanka. Ki yawaita karanta ayar ƙarshe a cikin suratul Isra'i in za ki abu. Kamar ta ce za ta karatu ne ko? To duk lokacin da za a yi wani abu ko za ki shiga hall ko za ki wani presentation, ki karanta ta, Allah zai sa miki ƙarfin zuciya gurin yin abin kuma ya kawo miki sauƙi a kansa. Sannan akwai wata addu'a da na sa a cikin littafi na, ita ma za ki lazumci yin ta. Allahumma akhrijni min dhulumatil wahmi, har zuwa ƙarshen ta. Ina cikin littafi na. Insha Allah za ki samu ƙwarin zuciya da ƙwarin gwiwa Wurin aiwatar da yin abin.
To mai sauraro, ina ganin da haka saboda ƙarancin lokaci za mu sanya aya, sai a tara da mu in Allah ya yarda a shiri na gaba za a sake jin mu tare da Sheikh Malam Miha Ishaq, garkuwar malamin yamma. A madadin ita wannan cibiya da kuma hukumar gidan Radio Express FM gaskiya dokin ƙarfe mita 90.3 hurumin da muke kawo muku wannan shiri kai tsaye, sai kuma Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe, jami'in da yake taci wannan shiri kuke jin su kamar yadda kuke jin sa a yanzu. Balarabe Alhaji Sule na shirya na kuma gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.